Wannan idan da wani wanda ya takura maka, ya takura maka akan dole sai ka bar kujerarka, ko kuma ka bar dai wani abu wanda makamantansu kai ne kake aiki da shi. Misali, kai direba ne a kamfani, ko kuma a kai ma'aikaci ne a ofis ko a counter ko dai makamantansu, wani yana so ya raba ka da wannan kujeran taka. To, wannan aikin shi za ka yi, da yardar Allah za a ga abin mamaki. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan sirri da muke so za mu yi muku bayaninsa, sirri ne mai ƙarfin gaske. Amma 'yan uwa masu tarin albarka, idan za a aikata wannan sirri, a aikata shi bisa sharaɗi kamar yadda muka yi bayani, sai wani azzalumi ko wani mugu da yake so ya raba ka da kujerarka. To, da yardar Allah, in ma ka bar kan wannan kujerar kuma ka yi wannan sirrin ka saka a jikin wannan kujerar, ko a jikin motan, ko a jikin menene, to alfarma Annabi da Alƙur'ani babu wanda ya isa ya yi amfani da wannan abun sai ka dawo kan kujerarka. Idan rawani ne, duk sanda ka riga ka ɗora wannan sirrin, to insha Allahu ta'ala babu wanda ya isa ya yi amfani da wannan rawanin naka bijahi sayyidil anam. Haka ɗan dambe zai iya saka wannan laya a hannunsa ya je gidan dambe, alfarma Annabi da Alƙur'ani sai ya yi nasara. Haka idan kokowa kake yi, nan ma za ka iya saka ta a jikinka, alfarmar Sayyidina Rasulullah. Yanda ake yi wannan Suratul Yasin ne, za ka samu farar takarda, sai ka rubuta Suratul Yasin gabaki ɗayanta. Amma duk aya ɗaya, misali, Yasin wal Qur'anil Hakim, idan sunanka Ibrahim, Sani, Muhammad, Sulaiman, Idris, sai ka rubuta sunanka, duk sunanka da kake da shi, sai ka rubuta duk aya ɗaya da kujerar taka. Duk a aya, kafin ka sa aya sai ka rubuta sunanka da kujerarka ko kuma da sunan rawaninka ko da sunan muƙaminka. So bayan ka yi haka, duk gurin mubinin fi imamun mubin, shi kuma sai ka rubuta ya hayu ya qayyum, ya hayu ya qayyum, ƙafa uku uku ake rubutawa. Duk mubinin za ka rubuta ya hayu ya qayyum ƙafa uku. Idan aka gama a wannan laya, za a samu farin zare kamar yadda kuke gani. Mun sa mata farin zare, so sai ka nannaɗe ta. Idan ka nannaɗe ta, sai ka je ka sami kujerarka, sai ka tsaga jikin kujerar taka, sai ka saka ta. Idan rawaninka ne, sai a saka a ɗinke maka ita a ciki. Haka idan ma mai damben ne, to ya saka a tafin hannunsa, ya nannaɗe hannunsa. Insha Allahu ta'ala. Amma kafin a fara amfani da ita, za ka yanka fararen kaji guda bakwai. Fararen kaji guda bakwai. In Allah ya so da alfarma Annabi da Alƙur'ani, duk wanda ya hau kujeranka ba zai iya zama kanta ba sai ka dawo ka zauna. Haka in mota ne ka ɗaga, ba wanda ya isa ya hau kan wannan motan ya ci gaba da aiki da ita sai ka dawo ka ci gaba da aiki da motanka, ko da na kamfani ne, ko da direba ne, kai duk wani abu da ka sani, alfarma Annabi sai ka ga ka yi nasara a kansa. Ga waɗanda ba su gama fahimta ko ba su gama ganewa ba, Akwai namba ta WhatsApp, za a iya magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Amma a kiyaye kada a aikata akan zalunci. In mutum ya aikata kan zalunci, Allah shaida ne ba mu bar masa ba. Yauwa, ba mu bayar a aikata kan zalunci ba sai dan kan kariyar kai. Saboda haka a nan nake so za mu taƙaita a cikin wannan bayani, sai a karo na gaba idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara haɗa mu. Haza wassalam. Na barku lafiya.